To duk wanda aka cuce shi na zalunci, na daga yana zaune bai san hawa ba, bai san sauka ba, wa man aqaba bi misli thumma bughiya alaihi. Sa'annan sai shi wannan mutumin sai ya tashi, mutane ne sun zo sun tada, an tada khabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Liman ya ce Allahu akbar, mamu sun ce an shiga, an yi kabaran harama ba, an shiga sallah ba. Sai wani ya zo lokacin da suke sallar nan, kamar yadda mutanen Banu Bakar da su yaron Amru bin Hisham Ikrama da yaron Suhailu bin Amr da yaron Umayyatu bin Khalaf Safwan suka ce su za su zo kafin a yi sulhun Hudaybiya. Wasu suka ce bayan sulhun Hudaybiya, amma dai kafin a yi sulhun Hudaybiya ne. Duka malaman tarihi haka suka rubuta, kafin a yi sulhun Hudaybiya wannan abun ya faru. Suka zo suka kawo ta'addanci, suka kama kakashe mutane. To su mutanen da ake cikin kakashe su, in suka tashi suka ɗauki makami za su tare don su rama, ma'ana don su tare masu kashe sun. Amma ka zauna saƙaƙa. Akwai mutanen da, bari dawo cikin society ɗin mutane, akwai mutumin da in ya cuce ki, in ta zo ta cuce ki yau, ta cuce ki, sai kika ce na bata da Allah, wata azzaluman sai ta dawo gefe, sai ta ce ita ma bari ta zo ta cuce ki. Haka ne al'adar mutane ke, sai ta cuce ki. Amma ta cuce ki, kika kai ta, kika haɗa ta da police, police suka yi bincike, aka kai ta kotu. Da aka kai ta kotu, ko ta biya ko a ci taronta ko ta tafi remand. Ta je aka sai da kwabet ɗinta, aka sai da abaje ɗinta, aka sai da arusa ɗinta, aka sai da kayanta, aka biya da kyar. Gobe in wata ta ji, za ta ce za ta kai ni wajen alkali, ba za ta zo ba. Kun gane fasaran? Ba za ta zo ba. Amma in kika yi, ta zo ta cuta, kika ce la ilaha illallah, biya ci bai Allah, na barta da Allah ni ka isa to akwai mutumin da shi ya fi so ka bashi haram ya ci, ka ce ya je Allah. Suna nan birjib, in dai wannan ƙarshen zamanin ne, suna nan birjib. Kun gane? To in suka yi maka irin wannan, kai su hukuma, hukuma ta bi maka kadi. Gobe wani in ya ji zai ji tsoro. Kun gane wannan fasaran? Amma in kuka yi shiru shikenan. Ku musulmai, in an muku ta'addanci, ku kai hukuma a ɗauki mataki, hukuma ta yi ɗauki mataki mai tsanani, ba za a sake yin wannan ba. Ina fata an gane. To sai Allah da haƙƙinki da gaskiyarki, kina zaune kina da ciki. To bari muku yadda za ku gane, dan kila wancan maganganun yayi tsauri. Kina zaune a gidan mijinki, sai kika samu cikin wata 5. To cikin ya kai wata 5, kaga kowa zai sani tun kina ɓoyewa ko? To tun da kin fara amai ko kin fara tufar da nyau ko kuma alaman kin rame ko kuma kin fara zuwa awo wata 6, kin fara zuwa awo kamar yadda likitoci dai suka tsara, midwifery. To kin fara zuwa, sai aka gane. Mata kishiyarki tana zuwa, tana zuwa, sai ta lakace ki da faɗa, baki san hawa baki san sauka ba, kina abu sai ta naushe ki a ciki. A fasara a Hausa ko kuma a hankalce, me take nufi? Tana son me? Tana son cikin ya zube. Kuma ciki in ya zo zube wannan, ko ki rai ko ku yi zubar gado, ko ku mutu da ke da yaron, ko yaron ya mutu, ko ke ki tsira, ko ke ki mutu, ko kuma yaron ma ya fito ke ki mutu. To sai ta yi haka. To idan ba a ɗauki mataki ba, ta yi gobe ta naushe ki, in ba a ɗauki mataki ba, jibi idan ta zo, za ta zo ta danne ki ne, ta shaƙe ki, sai kina wutsul wutsul har sai ta ji kin daina wutsul wutsul, an zo an ɗaga ta kafin ta bari. Al'adan ɗan adam ne. Ina fata an gane. Kuna gane wannan karatu? To idan haka ta zo ta yi miki wannan, idan aka ɗauki mataki a kai, sai kuma ta je ta ɗauki wani zalunci, ko tana da wani kuɗi, ko tana da wani shige da fice, sai aka zo aka cuce ki, ke inda kike da gaskiya, sai aka ci zarafinki, sai kika zama an fiki iya baki, an fiki abun hannu, An fi ki sanayya, sai kika zama ke ba komai ba. Allah ya ce to zan taimake ki. Kun gane karatun yanzu ya fito ko bai fito ba? To wannan shine abin da ayin yake nufi kenan. Ina fata an gane. Amma ya sauka ne akan wannan mutane Banu Khuza'a ɗin, wannan ma'ul wati, wannan rijiya da aka zo aka kai hari akan shi ne muke karatu ai tun shekaran jiya ko muke karatu tun rannan. To shine Allah yake cewa a nan, inna Allaha la'afun, lalle shi Ubangiji mai rangwami ne, gafurun, wato mai gafara ne, rahimun, mai jin kai, wato Allah mai gafara ne ga bayinsa. In kun tuba aka yi, in an yi fada an samu exchanging word, to aka zo aka yi sulhu, to ki yafe, ka yafe. Ina fata an gane. Kar ka riƙe wani a zuciya, kar ki riƙe ta a zuciya, ya zama abin da ya faru ya wuce.